بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة اليقطين مكية وهي 182 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Alhamis, 8 ga watan 10, shekara 2015 miladiya, in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani na kowace rana ta Alhamis kamar yadda muka saba a nan ƙofar gidan babban malaminmu, Malam Yahaya Bani Adam, Hayin Gada, Dutsin-Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako. To, idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun ƙarasa Suratu Yasin, yau kuma za mu shiga farkon sura, Suratul Yaqatin, wato ko kuma a ce Suratul Safat, duk ɗaya ne. To, muna fata Allah shi ƙara mana taimako. Akar makallahu, bismillah.
سورة اليقطين مكية وهي 182 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا.
To, Suratul Yaqatin Makkiya mai aya 182 da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wato, a nan farkon sura Allah zai mana mala'iku, bayanin mala'iku ne da irin aikin da suke yi. Kowane mala'ika akwai aikin da aka sa shi ya yi. Kuma sai Allah ce, la ya'asuna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah abin da Allah ya umarce su. Kuma sai aka ce su mala'iku la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ba su rigan Allah ga magana, abin da Allah ya ce su yi da shi suke yin aiki. Sai aka ce wa safati saffan, akwai mala'iku masu fareti waɗanda suke yin sahu-sahu. To yaya?
فالزاجرات زجرا.
Sannu da zuwa Alhaji Bakon Makka. To sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, fazzajirati zajran, akwai mala'iku kuma waɗanda suke tsawa, zajiran tsawa, waɗanda ake turowa, kowane mala'ika da irin aikin shi, wasu kuma me suke yi ne?
فالتاليات ذكرا.
Fattaliyati zikiran, akwai mala'ikun da suke zowa su kuma, su aikinsu wato karanta tunatarwar da aka aiko su ga manzannin da aka aiko mawa. Za su zo su kawo saƙon da Allah ya ce a gayawa mutane ta hannun annabi. Sai ya ce yaya?
إن إلهكم لواحد.
To inna ilahakum, lalle abun bautakku, lawahidun, guda ɗaya ne. Kakkai zaton mala'iku, Allahn da ya mallaki mala'iku masu sahu-sahu da masu tsawa da masu kawo saƙo, kai zaton daban-daban ne. A'a, mala'ikun ke daban-daban, amma inna ilahakum, abun bautakku, lawahidun, guda ɗaya ne. Yaya?
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Rabbu samawati wal ardi, Allah nan shine ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abun da a tsakaninsu, wa rabbul masharik, kuma shine ubangijin mahuda rana da mahuda wata. Masharik ɗin nan inda rana ke hitowa da inda take hitowa rani da inda take hitowa bazara da inda take hitowa da damana, shi yasa aka kawo shi a matsayin masharik, jam'i ne, ba wuri ɗaya ne ranar take hitowa ba. Sai ya ce yaya?
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Sai Allah ya ce inna zayyana sama a duniya, ya ce mu ne muka ƙawata saman nan ta kusa, bizinatil kawakib, da ƙawa ta taurari. Allah ya azurta sama da taurari don su taurarin nan su zama ƙawa ga sama, amma ba ƙawa kaɗai ba fa.
وحفظا من كل شيطان مارد.
Wa hibzan, kuma taurarin nan tsari ne, min kulli shaiɗanin, daga kowane shaiɗani, maridin, ɗan tawaye. Idan aljanu suka taka wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, suka hau sama za su jiyo maganan mala'iku. To su waɗannan taurarin su ake sawa a jeho aljani ya faɗo ƙasa, za su zama ƙawa kuma su zama tsari ga sama, ba wanda ya isa ya taka ya sauraro.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
La yasma'una, su aljanu ba su da iko, ilal mala'il a'la, su taka su je ga mala'iku na sama su sauraro maganan mala'iku, balle su zo su ba da labari. Wa yuqzafuna, ana jifa su ma, min kulli janibin, ta kowane gefe. Yaya?
دحورا ولهم عذاب واصب.
Wa yuqzafuna, ana jifa su, min kulli janibin, ta kowane gefe, duhuran, suna abun korewa daga rahamar Allah. Walahum azabun wasibun, suna da azaba tabbatatta, in ji Allah. To yaya abun yake?
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Me ya kawo ɗungurum ita wannan magana? Da asali kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljanu sukan taka junansu, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, sai su je su sauraro hiran mala'iku da ke sama. Idan suka ji hira ta mala'iku sai su sabko, in sun sabko sai su zo su riƙa ba da labari cewa za a yi kaza gobe, jibi ma za a yi kaza. Kuma wannan abin sai ya tabbata an yi shi saboda wurin mala'iku suka ji. Idan suka zo sai su nemi malaman tsibbu da bokaye su ba su labari. To kai kuma in ka zo sai malamin tsibbu ya gaya ma. Don haka dole za a gunka su malaman tsibbin, saboda za su faɗi abu a ga ya tabbata. Su ce ba za a yi kaza ba a ga ba a yi ba, su ce za a yi kuma a ga an yi. Kuma ina suke samun labari? Ga mala'iku, amma aljanu ne za su jiyo maganan mala'ikun su sabko su zo su gaya masu. To ana cikin wannan harka, aljanu suna jiyo maganan mala'iku su zo su ba da labari. To sai Allah ya yi nufin zai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan Annabi Muhammad ya zo yana faɗin saƙo daga Allah, su ma aljanu suka zo suna ba da labarin abin da ya faru, sai a rasa wane ne manzon daga ciki. Tunda shi dai mala'ika ya zo wa Annabi Muhammad, kuma ga malamin tsubu shi ma mala'ika ya zo ta hanyar aljani. Don haka in aka bar abun a haka sai a rasa wane ne manzon na gaskiya. To dalilin wannan, saboda za a aiko Annabi Muhammad, sai Allah ya ce to a tsare saman nan kada wani aljani ya ƙara hawa.
To su aljanu ba su san abin da ke faruwa ba, da dai sun san suna hawa sama su sauraro labari, sai suka tadda an sa matakan tsaro, ba su da ikon hawa. Shine suka ce wa inna lamasna sama'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce da muna hawan sama mu sauraro maganan mala'iku, amma fawajadnaha, yanzu mun same ta, muli'at, an cika ta, harasan da matsara, shadidan masu tsanani, wa shuhuban, hada garwashin wuta. Suka ce wa inna kunna naq'udu, da muna zama, min ha a saman nan, maƙa'ida, hada wuraren zama gare mu, lissam, idan mu saurara mu ji maganan mala'iku. Yace suka ce amma yanzu fa man yastami il'ana, duk wanda yanzu ya je neman sauraron nan, ya ji lahu shihaban rasadan, zai samu garwashin wuta ya tsare wurin, yana isa za a jefai. Sai suke cewa to mu ba mu sani ba, inna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan. Suka ce mu ba mu sani ba, sharri ake nufi ga mutanen da ke bayan ƙasar nan ko wani abun alkhairi ne. Mu dai da muna hawan sama mu kawo labarin mala'iku, amma yanzu mun ga an tsare hanyar nan. Ashe Allah yana so ya aiko Annabi Muhammad ne. Sai suka ce illa man khadifal khadfata, sai dai wanda ya taka dan ya fauto wata magana. Khatfa shine fauto magana kwara ɗaya ma. Fa atba'ahu shihabun thaqibun, tauraro zai biyo shi da gudu ya zo ya huda shi mai hasken gaske. Don haka ya ce gaba.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Don haka a cikin haka Allah mai girma da ɗaukaka ya tada mala'iku, ya ce to a koro duk wani mala'ika, duk wani aljanin da zai taka ya jiyo maganar mala'iku, an kulle wannan layin, babu shi yanzu. Saboda haka duk inda aka ga saƙo ya taso daga hannun mala'ika ya je duniya ga al'umma, to daga wajen Annabi Muhammad ne. Saboda haka an yanke layin aljani ya jiyo wata magana ya zo ya ba wani labari. Sai Allah ya ce fastaftihim, to su mutanenka ka tambaye su, ahum ashaddu khalqan, shin su suka fi tsananin wahala halitta, amman khalaqana, ko abin da muka halitta na aljanu ɗin nan, ko kuma mala'ikun kansu, ko mutanen da da su da ku, suwa suka fi wahala halitta? Sai Allah ce inna khalaqnahum, mu mun halicce su, su yan adam ɗin nan, min dinin, daga laka, lazibin, wadda take da danko, ƙasa wannan da ita aka halitta dan adam. Dan haka ya ce yaya?
بل عجبت ويسخرون.
Bal ajibta, Annabi Muhammad, kayi mamakin wa yaskharuna, suna yin izgilanci. Abun ya baka mamaki, za ka yi mamaki saboda kai kasan Allah, kasan girman Allah, kasan darajar wannan littafi na Alkur'ani, amma kuma gashi ka zo ka karanta ana yi maka izgili. Allah ce abu ne wanda mun san sai kayi mamakin shi, shine bal a'a, ajibta, kai dai kayi mamakin su, wa yaskharuna, da suke yin izgilanci. Yaya?
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Wa idza zukkiru, idan aka wa'aztar da su, la yazkuruna, ba sa wa'aztuwa. Yaya?
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Wa idza ra'aw ayatan, in suka ga wata aya wadda za ta zama wa'azi a wurin su, yastaskhiruna, sai su riƙa yin izgilanci. Maimakon ayan nan ta zame masu abun lura, sai kuma su ɗauki abun da izgilanci. Sai ya ce mana yaya?
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa qalu, sai suke cewa Annabi, in haza, wannan littafi da kake karanta ba komi ba ne illa sihirun mubin, sihiri ne kawai zahiri kake yi mana, amma babu wanda ya aiko ka. Sai Qur'ani ya ce:
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Ƙara ɗaya.
أو آباؤنا الأولون.
Kaji hujjar kafirai, sai suka ce yanzu a iza mitina, yanzu in mun mutu, wa kunna turaban, muka zama turbuwa, wa izaman, muka zama ƙasusuwa. Suka ce inna lama ba ne, yanzu mu za a iya tada muku bayan mun mutu mun lalace ba alaman mu, yanzu akwai wanda zai iya tada mu? Kaji hujja arne. Sai suka ce aw aba'un al-awwaluna, ko kuma mu ko ubanninmu na farko, yanzu mu ana iya tada mu, to in an tada mu to ubanninmu fa ana iya tada su yanzu su ma? Sai yaya?
قل نعم وأنتم داخرون.
Kul, aka ce annabi gaya musu ka ce na'am, ce masu i. Kawai. Kul, gaya masu ka ce masu na'am, i. Za a tada ko antum dakhiruna, kuna kaskantattu ma lokacin sai yadda aka yi da ku. Yaya?
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Ai kaji inda aka sha da arne. Shi abin da ya zato tadin bacci ne, za a ce wane tada wane, kai wane, kai ku yi wance magana. Shi abin da ya zato kenan arne. Gani yake to yaushe aka tada mutanen Katsina, aka bi ta Dutsen Ma, aka je Huntuwa, aka je Kaduna, a tada a ce kai wane tashi, kiyama ake. Sai Allah ce a'a, ba haka ba ne. Fa inna ma hiya zajratun wahida, tsawa ɗaya ce za a kwamtsa ma mutane, kowa ya tashi tsaye. Fa idza hum yanzuruna, sai dai su waye gari suna sauraron irin hukuncin da za a yanke musu. To yaya?
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Wa qalu, za su ce ya wailana, ya kaiton mu ranar da aka kwamtsa tsawa kowa ya tashi. Za su ce haza yawmuddin, wannan ita ce ranar sakamako. Yaya?
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Haza yawmul fasli, wannan ita ce ranar rabe ƙarya da gaskiya, allazi kuntum bihi tukazzibun, wadda kuke ƙaryata ta, to yau ita ce ga ta ta bayyana ƙiri-ƙiri. Sai Allah ya ce yaya?
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Sai Allah ya ce uhushurul lazina zalamu, ku taro waɗanda suka yi zalunci ba su kaɗai ba, wa azwajahum, da matansu, wa ma kanu ya abuduna, da duk abin da suke bautata mawa, min dunillahi, koma bayan Allah. Abin da zai faru shine duk mutumin da yake kan ɓata, matarsa kuma ta yadda ta bi shi akan wannan ɓata, to lahira za su je wuta ne tare. Duk wanda ya zama yana kan ɓata, amma matar shi bata yi mai ɗa'a akan wannan ɓata da yake ba, hasali ma tana cikin yi mashi wa'azi na nasiha, har Allah ya sa zaman aurensu ya ƙare akan haka, to in aka je lahira babu alaƙa da laihin da ya yi da nata. Saboda mun ga Fir'auna kafiri ne, amma matarsa mai imani ce, hamma take addu'a wa, wato wallati wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha ko fanafakana fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabi wa kana min alqani. Ita waccan dai cha tai wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Da aka ce ta ce rabbibni li indaka baitan fil janna, kaga ashe mai imani ce ita mata, amma kuma shi fir'aunan kafiri ne, amma duk kafircin da fir'auna yayi bai shafe ta ba. Kamar yadda akwai annabawa irin su annabi Nuhu, annabi Lut, dukkansu masu imani ne, amma matansu suka kangare. Amma matan sun ha'ince su ne, su mazan ba su taɓa sanin matan kangararru ba ne, don an ce fa khana tahuma, ha'inta su suka yi. Don haka nan da aka ce za a tara kafirai da su da matansu, matan da suka bi kafiran kan bata, to ran nan Allah zai ce a tara su wa azwajahum, da matan nasu, wa ma kanu abin da duk abin da suke bautata mawa min dunillahi, koma bayan Allah, ina za a kai su?
فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Allah zai ce fahaduhum, ku shirya man su, ila siratil jahim, yadda kasan ana kora garken shanu. Allah zai ce to duka waɗannan alaya man su, a shirya su zuwa wutar jahim. To bayan an shirya su,
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Suna cikin tafiya, an yi ranki guda, zandi guda, za su ta wuta. Waqifuhum, sai Allah ce ku tsaida su, innahum mas'uluna, waɗanda za a tambaya ne, sai an tambaye su. Nan duniya kun naɗa wanda za su taimake ku da waɗanda za su cece ku, da kuna ganin komi kun sai aljanna kun biya, sai Allah ce ga su za su wuce, sai Allah ce ku tsaida man su. To idan aka tsaida su,
ما لكم لا تناصرون.
Sai a ce malakum la tanasaruna, yau me yasa ba za ku taimaki junanku ba? Ku manya ku taimaki ƙanana na, ko ƙanana su taimaki manya, ko gumaka su taimaki waɗanda aka gunka. Yau me zai hana ku taimaki junanku, ku taimaka ma kanku mana?
Yaya?
بل هم اليوم مستسلمون.
Aka ce bal ƙarya suke yi, humul yawma mustaslimuna, yau sun yi suranda, ai sai yadda aka yi da su. Magana wani ya taimaki wani bata taso ba. Yaya?
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, sai sasin su ya fuskanci sashi suna tambayar junansu. Manya su kalli ƙanana, ƙanana su kalli manya, aboki ya kalli aboki, makwabci ya kalli makwabci, waɗanda suka rayu akan hanyar ɓata. To yaya su manya za su gaya ma ƙanana?
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Ƙalu, sai su ce innakum kuntum ta'tuna na anil yamin, ku kuke zo mana da miyagun shawarwari. Yanzu wane kai ka sani hanyar nan kai ka ɗora ni a kanta. Duk wanda ya ɗora wani kan wata hanya ta ɓata, kowace iri ce fa, kakkai iyaka akan hanyar ɓata. Tana iya yiwa dillanci kake yi, ka ja wani ka nuna mashi ka ce to bari in gaya maka dillanci fa yanzu ba irin na jahilci ake yi ba. In tabbatar maka in kai haka baka samun kwabo, masu kuɗin nan ba imani gare su ba, gara ka hidda naka. Kaga ka kwatanta mashi ko shi kuma a duniyance yana iya ce maka ai bayan an daɗe can an yi wadata, ka sai mashin, ka yi gida, ka yi gini, kawai kana iya samun shi ka riƙa cewa wallahi wani ba dan Allah saka taimake ni ba, ni haka ne shekara da shekaru cikin jahilci, wai komai ya ce yi gaskiya. Ce ha, ai yana ganin ko hala kai kuke ga su wane nan da su wane da su suka riƙe wannan riƙa-riƙon irin na gargajiya na da ba abin da suka aje. Ai masu kuɗin ne yanzu sai kana masu hikima. Ai kaga wurin nan da aka saya miliyan 50, cewa ne mai shi cewa ya ka'ida sai 55, in ba haka ba a bari. To kaga wannan dukkan mutumin da ka ɗora kan irin wannan hanya ta lalacewa, ko wani kasuwanci ne ake yi ka koya wa mutum ha'inci cikin kasuwancin. Da dama akwai wanda zaka ga yana kasuwancin shi ciki lahiya baka lahiya, wani ya zo ya nuna mashi cewa ga yadda zai yi ya ci gaba nan take, ci gaba irin ta duniyance. To duk wanda ka san kama sala ta ɓacewa kowace iri ce ban ma iyaka ba, to ran nan zaka ce to wane yanzu kai ka kawo min miyagun shawarwari, ta tuna na ane ku kuke zo mana ta hannun dama. Ta hannun dama shine kuke gwada mana samu kusa, saboda akwai hanyar da a zahiri a yadda ka ganta in ka bi ta a gaskiyarta, to kila ba mamaki bai wuce ka samu 2,000 ko 3,000, kuma a wata bai wuce ka samu 20,000 ba, a shekara bai wuce ka aje yan 200,000. Amma sai ya zamto ga yadda za ka yi da kayi haka kai haka, 5,000 ɗin nan maimakon ka same ta ma ka samu 20 wurin. Sai wani ya zo ya nuna ma wannan hanya, kaga sai kai ta godiya tsakaninka da shi a duniyance. To shine a ran nan za ka yi kuka da shi, kace kaga wane ina cikin hanya ta lami lafiya, ciki lafiya baka lafiya, kaga ka ɓadda ni, yanzu ga inda ka kai mu. To ya zai ce shi kuma?
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Mudarina da yanzu ina nan tare da kai cikin azaba. Yaya?
أفما نحن بميتين.
Ya ce gashi yanzu muna cikin ni'imar aljanna hankalinmu kwance, a fama na hannu bi mayyiti ne, kuma ba za mu mutu ba har abada. Yaya?
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Illa mautatana lule, sai dai mutuwa horko wadda muka yi, wa ma na hannu bi mu'azzabi na, mu kuma ba za a yi mana azaba ba, ko kuma ga ku cikinta. Yaya?
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Inna haza, lalle wannan, lahuwal fawzul azim, yana cikin babban rabo, ga mu cikin aljanna hankali kwance, ga ku kuma cikin azaba Allah. Sai Allah ya ce yaya?
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Allah sai ce to limisli haza, saboda wannan abun da zai faru a lahira, fali amalil amiluna, duk wanda za su yi aiki su yi ƙoƙari su yi aiki dan wannan abun sai an yi shi. Yaya Qur'ani ya ce?
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Wane yaro? Sai Allah ya ce shin A zalika khairun, yanzu a shiga cikin gidan aljanna hankali kwance, ai hudda har ma mutum ya latso ya ga mugun abokin shi. Shin khairun shine mafi alkhairi ka shiga aljannan nan, am shajaratu zaqum, ko a jefa mutum wuta ya ci itaciyar zaqum shine yafi zama alkhairi a rayuwar shi? To in dai aljanna ce tafi, to a canza aiki, duk abin da ka san zai bata maka aiki a hirɗinka da shi. Sai Qur'ani ya ce yaya?
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Allah ce inna ja'alna lallai mu mun sanya itaciyar zaqqum ɗin nan fitnatan lizzalimin, fitina ce ga azalimai. Bayan mutum ya shiga wuta kuma a ce sai ya ci ta, don ita tana da wani aiki da take yi. Sai yaya?
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Kaji inda ta sha bamban. Innaha shajaratun, ita itaciya ce, ta kharuju fi asalil jahim, tana tsirowa tsakiyar wutar jahim saboda bala'inta. A ƙa'idar ice yadda aka san shi, ko wata ciyawa da ke tsirowa, lema ke sa ta tsiro, sai an sa ruwa, kuma in an kunna wuta ƙonewa za ta yi. To amma ita saboda masifa, tsakiyar wutar jahim za ta tsiro, ta yi rassa, ta yi icce, ta yi komi. Ka ji bala'inta. Innaha shajaratun, ita itaciya ce ta kharuju, wadda take fitowa fi asalin jahim, a tsakiyar wutar jahim. Yaya Qur'ani ya ce?
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Allah ya ce ɗal'uha, hudatta, ‘ya'yanta, ka annahu ru'usu shayaɗin, kai ka ce kanun horo ne. Ka san horo ko? Yadda ka san kan horo haka take. Ka annahu ru'usu shayaɗin. An kira cewa ganyenta da ‘ya'yanta yadda ka san kan shaiɗan, saboda shi shaiɗan ana siffata shi ne da muni. Dan da an ce wane ya ga aljani, Zakariya ya ga wani abu mai kyau ne? A'a, Zakariyo abu mummuna ne. Da an fara labarin aljani ma cikin zuciyarka baka tuno kyau, muni kake tunowa. Shi yasa sai aka kira to miyagun ƴaƴa gare ta, wanda ganin ɗan kawai na iccen ko ganyen iccen sai ya tada ma hankali kafin ka ci. Sai ya ce yaya?
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Fa innahum, su ƴan wuta, la'akiluna minha, sai sun ci itace, ba wai sai suna so ba. Kuma fa mali'una min halbuduna, sai sun cika cikunnan su da wannan itaciya. Fa mali'una daga la'am la'anna, albuduna kuma jam'i ne na baɗunu, da haka sai sun cika cikunnan su da wannan itaciya. Sai Allah ya ce
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Sannan bayan sun gama itaciye, gama cin itaciye, kuma za a ba su abin sha na wutar jahim. Sannan bayan sun gama su sha ruwan zahi. Allah shi kare mu. Duk irin daɗin da ka ji duniya, ɗan uwana, in aka ce wannan ita ce makoma, kuma an samu matsala. Duk daɗin da ka ji duniya, in baka gama lahiya ka je aljanna ba, wallahi alazimi ka gama yawo. Kamar yadda nake muku misali kullum, jin daɗin duniya ko da ya samu duka, a ce duk abin da kake so shi ka samu, duk abin da baka so bai same ka ba. Tun da ka zo duniya shekara ka 150 ba ciwon kai, ba mura, ba gyaran murya, baka taɓa ganin kalar jininka ba. Tun da ka zo duniya wani bai taɓa baka haushi ba, baka taɓa kuka ba. Bukata ta biya ko bata biya ba? Amma a shekara 150 ɗin nan, ka ƙara shekara 150, ran nan sai ga ciwon ɗan kakkare ya kama ka. Daɗin da ka ji don Allah na shekara 150 ɗin nan zai taimake ka? To haka a ce tun da ka zo duniya shekara 150 kuma baka taɓa jin yunwa ba, duk bayan awa sai ka ci abinci, ran nan sai kai kwana 3 baka ci ba baka sha ba, an hana ka. Ƙoshin da kai na shekara 150 zai taimake ka? To saboda haka duk daɗin da ka ji duniya ko shekara nawa kai, in ka je lahira Allah ya kama ka, sai ka mance kamannun daɗi, ɗan uwana.
Kuma har abada ƙarshe ya kamata ɗan adam ya diba, ba harko ba, harko aikin banza ne. Ko kai ne yanzu a duniyance aka baka labari aka ce tabbas sai ka yi shekara 60 duniya, shekara 60 sai ka yi su, amma akwai sharaɗi. Allah ya yi nufin yi ma arziki na shekara 30, amma zaɓi guda, farko za a baka ka kashe su ka yi shekara 30 cikin ciya, ko a bakka kai ta malmala kukkulla na shekara 30 daga ba a wadata ka. In kana da hankali wanda za ka ɗauka? Na gaba za ka ɗauka ko? Ka gama lahiya, hankali kwance. In ko ka ɗau na farkon da ka sha mamaki, duk masu gaida kan nan sun ba da kuwa. Billahi azimi, farkon wanda za ka yi fadawa kai komi, daga baya kuma kowa a baka cinkenka. To ɗan adam tun da haka yadda ka gane wannan, to yaya aka yi kuma Allah ya ce ma walal akhiratu khairul laka min al ula? Duk wanda ya saba ma Allah ya nemi duniya, ko Allah ya bashi duniya maimakon ya gyara lahira ya ɗauki hanyar ɓatawa da Allah, ya zaɓi wannan ta farkon ne kawai, ya ƙyale ta ƙarshe. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana yaya, summa inna marji'ahum.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Sannan duk azabar da aka yi masu majuyarsu dai daga wuta ne zuwa wuta, ba a hita. In ka hita wannan wuta wata za ka faɗa, dan an ce azaban sa'ada ce, azabai mai hauhawa ce. Idan aka yi mutum azaba yau, to gobe ba a yi mai irin ta saboda kai ya saba da ita. Ta gobe ta hi bala'i. Idan aka yi azaba yau aka yi gobe, to jibi ba kalar ta bace, duk rana salon azaba shi daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce domin innahum
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Innahum domin su alfau sun iske aba ahum ubannin su na dama batattu ne, sai suka dora a inda suka kwana. Shine innahum su alfau sun iske, kakar ka faɗin wani dubu a wurin, don an ce ƙalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Nattabi'u ne kuwa? Za mu bi ma alfaina alaihi, abinda muka iske ubanninmu a kansu. Ga Yusuf a lokacin da ya taho, matan nan ta biyo shi, sai aka ce wa alfa ya sayi da haladal bab, sai suka iske shugabanta a bakin ƙofa. Saboda haka alfa ya tasniya ne, nan kuma alfau jam'i ne. Innahum su alfau aba'ahum sun iske ubanninsu dallina batattu ne. To da suka iske ubanninsu batattu ya suka yi?
فهم على آثارهم يهرعون.
Fahum su ala asarihim akan gurabun ubannin nasu kuma yuhura'una suke gaggawa. Can suka koma. Saboda haka wani da kayi magana abin da zai kafa hujja, zai kafa ma hujja da uba ne kai, don Allah saurara ka ci. Dole a duniyance kai ma uba biyayya, ka yi mashi da'a, ka yi mai gidan kwana, ka yi mashi sutura in Allah ya hore maka, kar ka bashi cikin talauci matuƙa Allah ya wadata ka. Idan tsalle ake a hizgo sama, je ka hizgo ka kawo ma tsohonka, ka gama lafiya. Amma batun addini, Allah bai ce ya zaɓan maka addinin da za ka yi ba, saboda Allah ya gaya mana in aka je lahira, yawma yafirrul mar'u min akhihi wa sahibatihi mi. Allah ya gaya mana ranar tashin alkiyama uba bai taimakon ɗa, ɗa bai taimakon uba. To tun da haka ne, yi abun da ka gane zai hidda ka a addini, amma batun taimako Allah ya ce sai ka taimake shi sannan ka zan musulmin kirki. Duk addinin da ya nuna maka rena tsohonka ba addinin kirki ba ne. A'a, Allah ya nuna maka ko da uban ba musulmi ba ne ka kyautata mashi. Ga Azara da Ibrahim, an ga yadda tarihi ya nuna. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walaƙad dalla
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Walaƙad haƙiƙa Allah ce dalla qablahum aksarul awwalin, Yawancin mutane da yawa na farkon nan daga cikinsu sun ɓace, ba su hau titin ƙwarai ba. Sai Allah ya ce,
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Allah ce duk waɗanda suka ɓatan nan kuma ba rishin aikowa ba ne, wala qad arsalna fihim munzirina, mun aika masu gargaɗi a cikinsu.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Allah ce fanzur, ka duba kaga, kaifa kana aqibatul munzarina, yaya ƙarshen waɗanda ake magargaɗi suna ƙaryatawa ba sa kai labari fa.
إلا عباد الله المخلصين.
Masu kai labari sai bayan Allah na ƙwarai waɗanda ake tsarkakewa, su ne suke yarda da magana Allah. Sai Allah ya ce,
ولقد نادينا نوح فلنعم المجيبون.
Nadina walaqad.
ولقد نادينا نوح فلنعم المجيبون.
Allah ya ce wala qad haƙiƙa nadana Nuhun, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce annabi Nuhu ya kira mu, fala ni'mal mujibun. Ka san annabi Nuhu lokacin da yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutane suka ƙaryata, sai ya kira Allah ya ce anni maglubun fantasir. Fada rabbahu, ya ce anni maglubun fantasir, mutanen nan sun rinjaye ni, Allah taimaka mani. Sai Allah ce fala ni'mal madala da masu ansa kira. Sai ya ce yaya?
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa najjaynahu, mutanen ka Allah ce sai shi Nuhun muka tseratar da shi, wa ahlahu, da shi da mutanensa, min alkarbil azim, daga babban bakin cikin nan. Su ko mutanen Allah ya gama da su. Sai Allah ya ce yaya?
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waje alana, sai muka sanya zurriyatahu, zuri'a shi annabi Nuhu, humul baqina, su ne suka wanzu a bayan ƙasa. Zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ya ce.
وتركنا عليه في الآخرين.
Allah ya ce wa tarakana alaihi fil akhirin, mun bayyabo ga annabi Nuhu daga nan har ranar tashin alkiyama. Shine wa tarakna alaihi, mun bar yabo akan shi, fil akhirin, a cikin mutanen ƙarshe, sai sun riƙa yaba shi daga nan har tashin alkiyama. Yi yabon mu ji mana.
سلام على نوح في العالمين.
Wannan aya tana nan har abada. Salamun ala Nuhin fil alamin, aminci ya tabbata ga annabi Nuhu a duk duniya. Allah ya ce za a ci gaba da faɗin wannan kalma, salamun ala Nuhin, aminci ya tabbata ga annabi Nuhu fil alamin, a duniya.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce inna kazalika najzil muhsinina, lalle haka muke sakan kawa al muhsinina, masu kyautata aiki.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, shi annabi Nuhu, min ibadina almu'minina, yana daga cikin bayina masu imani. Ku saurara ku ji, akwai wata aya a nan wasu suke juyawa, yana da kyau mu gano fassarar ta, kowa ya fahimta, dan kada gobe dan Shi'a ya yi ma kumbiya kumbiya. Suka ce ai annabi Nuhu dan Shi'a ne, annabi Ibrahim ne kai. Suka ce ai annabi Ibrahim dan Shi'a ne. Aka ce ina hujja? Suka ce wa inna min shi'atihi la Ibrahima. Kaji dodori dokai. To annabi Ibrahima ya san El-Zakzaky, ya san Ayatullahi Khomeini? To su Ayatullahi Khomeini ba su suka kirkiri Shi'a ba, algafata mana. Kowace Shi'a ma, Shi'a Ja'fariya ko Shi'a Imamiyya, shi'o'i kasan sun fi 10. 10. To ciki kaga duk wanda aka yi magana sai ya ce i tashi ce annabi Ibrahim ke yi, ko kasuwa yayi cikin sati yayi waccan, sati mai zuwa yayi waccan, tunda shi ai 10 ce. Kuma gashi Allah da kanshi ya tsabtace Ibrahim din, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan, ya ce mi walakin kana hanifan musliman. To wannan aya za mu yadda ko bayanin ka? To saurari ka ji asalin kalmar yadda aka ce wa inna min shi'atihi la Ibrahima. Ara mazan hutar da kai kaɗan. Da aka ce salamun ala Nuhin fil alamin, aminci ya tabbata ga annabi Nuhu a cikin talikai. Inna kazalika najzil muhsinin, Allah ce haka muke sakan kan mutane masu kyautatawa. Innahu, damiri ya koma kanwa? Kan Nuhu. Ad-damiru yarju ila ma huwa aqrabu mazkurin. Innahu, shi Nuhu, min ibadina mu'minin, yana daga cikin bayin ƙwarai. Summa agarqana al-akharina, sannan muka halakar da mutanen ƙarshe bayan an tseratar da Nuhu ɗin nan. Sai aka ce wa inna, lallai, min shi'atihi, daga cikin jama'a shi Nuhu, la Ibrahim, na aka samu annabi Ibrahim. To ina shi'a a wurin?
Shi'atihi ga damiri fa. Ya'udu ila Nuhin, ila harfu jarri. To, da aka ce wa inna min shi'atihi, lallai daga cikin jama'an Nuhu la Ibrahim, nan aka samu annabi Ibrahima. Dama ai an ce maka shi Nuhu din zurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura. Don haka hattara, idan dalilin son rai za ka hallakar da jahilai, to bala'in da zai same ka na duniya kawai ya ishe ka kan aje lahira. Yanzu wani ya yarda da Alkur'ani, ya yi imani da Alkur'ani, da ka ɗauki wannan aya kai mata wannan fasarar gatarin, shi kenan sai yadda. Shi kenan magana ta ƙare, shi ya yadda. In an magana ma sai ce ga aya. Sai Allah ya ce wa inna min shi'ati da Ibrahim, cikin jama'an Nuhu nan aka samu annabi Ibrahima. Yaya?
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Lokacin da ya zo wa ubangijin shi da lafiyayyar zuciya wadda babu wata matsala a cikinta.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Kaji da ya zo ya tadda baban shi kan halaka, bai ce ni addinin babana zan yi ba. Kaji annabi Ibrahim fa, kaji mutumin ƙwarai. Idh qala li abihi, lokacin da ya gaya wa babansa, wa qaumihi, da mutanensa, sai ya tambayi uban ya ce wai baba, ma za ta abruna, mi kuke bautata mawa ne ku nan, wace irin ibada kuke yi? Yana neman bayani.
أئفكا آلهة دون الله تريدون.
Ya ce to baba, yanzu a ifkan yanzu kire alihatan, kiran gumaka, dunallahi, koma bayan Allah, turiduna, su kuke nufi ku riƙa bautata mawa? To mi ya faru?
فما ظنكم برب العالمين.
Ya ce to idan har gumaka kuka riƙa, fa ma zannukum bi rabbil alamin, mi ke zaton ku to ga ubangiji mahalicci? Shi kuma Allah da yayi ku, shi ya za a yi da shi? Yaya?
فنظر نظرة في النجوم.
Gaba.
فقال إني سقيم.
To da ya zamto ya masu wa'azi, ya ga hankalinsu ba ɓangaren wa'azi yake ba, to su kuma sun yarda da bautar taurari. Fa nazara nazaratan fin nujum, sai ya kalli tauraro guda. Fa qala inni saqim, sai ya riƙe cikin shi ya ce ban da lahiya. Ha, kaji wata hikimatu da'awa, hikima ce ta wa'azi. Tunda tauraro suka yarda da shi, sai ya gwada kamar tauraro ya sa mai rishin lahiya. Sai suka ga kamar nasu ne. Fata wallaumi.
فتولوا عنه مدبرين.
Fatawallaw anhu, sai suka juyo gabarin shi, mudbiri ne, suna masu gaggawa.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
To tunda sun riga sun bar shi sun tahi, ai sun ƙyale shi, su kuma sun bautar gumakansu, don gumakan nasu ba iri ɗaya ba ne, akwai na daji, akwai na gari. Akwai gumakan da su sai bayan lokaci za a je wajen gari a je a gaido su. Akwai kuma gumakan da su kuma nan cikin gari suke. To don haka a cikin bautai shi annabi Ibrahima sai ya ƙi yadda a ta dajin da shi, kuma dama ya gaya masu, ya ce watallahi la'akidan na asnamakum ba da an tuwallu mudbirin. Ya ce duk sanda kuka tai dajin nan wajen waccan bautai, ya ce gumakan nan na gida sai na musu illa. To faraga sai ya karkata ya tafi ila alihatihim, zuwa ga gumakansu. Ya tadda an ɗauko abinci an aje ma gumaka, wannan an kawo ga nama, ga farfesu, ga abinci kala-kala an aje ma gumaka. Faƙala, sai ce ala takuluna, ya ce ma gumakan to ba za ku ci ba? Ka san har yanzu ana wannan shirmen, sai a samu wata kwamar duci a riƙa jefa kuɗi wurin ko wani kogo. Ai shi yasa mu ma wata rana can masu suka da irin wannan abin ya faru, irin an yi iska ne da rani, da aka yi iska sai ya kada a an yi iska da damana, irin abin nan ta yi lema, ƙasa ta yi lema, kawai sai ya kada icce ya ɗaɗɗako hada sayun da komi.
Sai ya faɗi. Da rani sai aka ci gaba da sarar kan icce, kuma can ya ɗaɗɗako da saiwa, ana sare kan dama ba uban jikin ai shi ya rinjayo shi ya faɗo, to an sare shi an yi makamashi. Ita sawaya kuma sai ta jawo saura ya miƙe tsaye, sai aka ce la, shi kenan iccen da aka sare ne ya tashi, ya tashi, ya tashi, abin bauta ya samu. Aka ce icce i wallahi ya tashi. Sai aka je sai ga tsohuwa ta ta yi ta kankara ta jiƙa, wannan ya je neman sa'a, wannan ya je yana su kuma wasu da suka yi kowa sai suka tare wurin, sai suka riƙa to ba a yin abu hannu biyu, a yi jefa abin sadaka. Kwarai kawai da an je aka jefa daga ƙasa ƙasa, daga wuri wuri aka riƙa zuwa wurin wannan iccen. Su kuma waɗannan da an tara an tara sai su tattare su sa jika, harka ta samu. To irin shi ne su ma wannan kaga ashe ba yanzu aka fara ba, tun zamanin Annabi Ibrahim za a dafa abinci lahiyayye aje aje magunki, kuma ƙarshe wani na can na jin yunwa. To shine Annabi Ibrahim ya zo ya tadda gumaka da abinci aje ya ce ala takuluna, ba za ku ci ba? Yaya?
ما لكم لا تنطقون.
Ya ce malakum la tantiquna, me yasa ba ku magana? Ya hasan ba su magana dama. Yaya?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Faraga alaihim darban bil yamin, kawai sai sa hannun dama ya ci gaba da cin ubansu. Kai da kake tsoron ko ai ma jiwa ko makar ko kwankwamai, eh ca za a yi kwankwamai. To shi Ali Ibrahim gaban kwankwamai ba ruwan shi da wani kwankwamai, juzazan ya masu guntu guntu ya masu. To yaya su kuma masu gumaka?
فأقبلوا إليه يزفون.
Fa aqbalu ilaihi, sai suka fuskanto zuwa gare shi, yazifuna yasra'una, suna gaggawa. To da suka taho suna gaggawa yaya?
قال أتعبدون ما تنحتون.
Ƙala kahin su ce komai ya ce a ta'budu da matan hito yanzu za ku riƙa bauta ma abin da kuke sassaka, kuwa kuka sassaka abin nan da kanku. Yaya?
والله خلقكم وما تعملون.
Wallahu khalaqakum, Allah fa shi ya halicce ku, ma ta'amaluna da abin da kuke aikatawa. To mi suka ce?
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Sai aka ce aje a yi mitin, a yi shawarar ya za a yi da wannan yaron. Aka je aka shawarta, aka ce to wannan abin da ya kamata ƙone shi kawai ya kamata a yi, duk zagi ko bugu bai yi, a haɗa wuta a jefa shi a toye shi kawai shi ya kamata. Ba ya ce wuta za a ba lahira, to mu sa shi wuta tun nan. Kalu sai suka ce Ibnu lahu bunyana, ku gina mashi gini, fa alquhu, ku jefa shi fil jahimi, cikin wutar jahim. To yaya?
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Fa aradu bihi kaidan, sun yi nufin makirci ga Annabi Ibrahima, amma faj'alnahum al-asfalina, sai muka sanya su su ne makaskanta, su ne al-asfalina, waɗanda sai dai a tada labarinsu. Ka gane? Dan kakkace ma kanka ɗan salaf gobe, da kaji salaf to mugun abu ne. Saboda su Fir'auna duk kafircin da suka sai aka ce faja alanahum salafan wa masalan lil akhirina, mun sanya su su ne yan salaf. Salaf arnan da suka wuce shi ake nufi da salaf. Amma sai aka ce a'a ga ka san ko ne salaf su kuma yanzu dan izalar da ya gauri ya wuce izala to sai ya isa salaf. Mataki mataki ne da kayi gauri a cikin izala to ana wuce ta, duk wanda ya karatu karatun shi ya zurfi to yana wuce izala. Duk manyan masu karatun Najeriya da waɗanda suka mutu da sauran masu rai ba su mutu, waɗanda suka mutu ba su mutu ba sai da suka wuce ta izalai. Ko yanzu sai in lissafa maka, akwai Awwal Albani sai da ya wuce izala ya shiga salaf. Akwai Shek Ja'far sai da ya faɗi ya ce ya hita izala shi salaf ne. Yanzu haka akwai Bello Yabo ya ce ya hita izala shi salaf yake. Duk dai wanda ya karatu, in dai ya karatu sosai da yawa to yakan wuce izala ya kai salaf.
Sannan shi mai salaf shi kuma duk littafin fiqihu bai yarda da shi ba ko kwara ɗaya, da qawaidi da Akhdari da Ishmawi da Izziya da Risala, tabbas yarda da ko guda ba littafin fiqihu. Su kawai Qur'ani, hadisi, sun yada fat ɗaya. Su yan salaf haka ne su kuma aqida su, duk inda ka gan shi bai yarda da fiqihu ba. Kitabu wa sunna, ai shine zaka ga an rubuta sunna sak, bid'a sam. Yace fa aradu bihi kaidan faj'alnahumul asfalin. To Annabi Ibrahim ya ce to bari ma ya bar gari.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Wa qala, ya ce inni zahibun ila rabbi, ni zan tai wurin Ubangiji na, sai hadini zai shiryar da ni. Shine ya hada kayan shi ya taho garin Makka. Asalin tarewar shi garin Makka kenan, ya ƙara wannan ginin Ka'aba din, ya ƙara mashi tsayi. Yaya?
رب هب لي من الصالحين.
Ya ce Allah ina so ka bani ɗa na ƙwarai, ka bani habli mina salihina, ka bani ɗa daga cikin nagari. Allah ina so ka yi man baiwa ɗa. Yaya?
فبشرناه بغلام حليم.
Allah ce fa basharnahu, sai muka yi mashi albishir bi gulamin, da wani ɗa, halimin, mai haƙuri, shine Annabi Isma'ila. Na'am.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
‘Yan uwa, mu saurara mu ji bayan Allah na ƙwarai. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah ya bashi ɗa, Allah ya bashi ɗa Annabi Isma'ila. Bari ka ji biyayya ga mutanen ƙwarai. Ɗan nan bayan ya girma, falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ya isa aiki tare da shi, ya zama matashi, duk aikin da Annabi Ibrahim zai yi shi zai kama mashi, shine ya isa aiki tare da shi. To ran nan a cikin mafarki sai Allah ya gwada mashi ya ce ka yanka ɗan nan naka. Shi kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Shi yasa Annabi Yaquba ya ƙi yadda Annabi Yusufa ya rasu, saboda ya riga an gaya mashi zai zama wa kazalika yaji tabika rabbuka wa yu'allimuka min tawilil ahadith. Allah ya ce zai zaɓe shi, zai bashi fassarar mafarki, wa yutimmu ni'matahu alayka. An gaya mashi ɗan nan sai ya zama annabi. Yaga kuma ba a yi wannan abun ba, an zo an ce mai ya mutu, ya ce wallahi duk duniya ko kowa ya faɗi bai yadda. Shi yasa ya ƙi yadda Annabi Yusuf ya mutu, shi Annabi Yaquba. To shine nan a cikin mafarki Allah ya gaya ma Annabi Ibrahim ka yanka ɗan nan naka. Kuma ɗan nan addu'a ya fa aka bashi shi. Bayan an bashi shi kuma ga ya girma ya isa aiki. To ko da ya wannan mafarki sai ya kira ɗan nan. Ƙala sai ya ce ya bunai, ya kai ɗana. Ya ce inni ara fil manami, na gani a cikin bacci na anniya azbahu ka zan yanka ka. Ya ce fanzur ka diba ka gani kai ma za ta raya ya kake gani kai ɗana, batun yankan nan ya ka gani. Algafata malam, ina so don Allah ya zama abin kamar kai ne tsohon ka ya kira ka. Sai Legas. Bilal ya dangane da teku. Wallahi sai ya share shi, ai sai ya kai wajen shekara 10 ya riƙa ni sanadiyar zuwa ta Legas tun shekarar da babanmu ya samu taɓin hankali. Sai dai ya bugo waya ce baba na nan. To shi ɗan kirki Annabi Ismail da Ibrahim ya kira shi ya ce fanzur ka duba ka ga ma za ta ra'i nazari ya mi kake gani. Ƙala sai ce ya abati, ya baba, if alma tumar, aikata abin da ake umartarka. Ya Allah in ya ba da umarni ai magana ta ƙare. If alma tumar. Ya ce satajiduniya insha Allah min sabirin. Ya ce in Allah da zaka same ni daga cikin masu haƙuri, ko raki ba zan yi ba, na haƙura da hukuncin da Allah yanke kaina. Kaji ɗan ƙwarai. To me ya faru?
Falamma aslama wa tallahu lil jabin.
Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya su biyu, shi ɗan ya yadda za a yanka shi, Annabi Isma'ila kenan.
Annabi Ibrahim shi ma ya yadda zai yanka ɗan. Watallahu har ya kada shi liljabi na daidai goshi, ya zo ya tsaya kan goshin shi. To me ya faru?
وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Wa nadainahu, sai muka kira shi, an ya Ibrahimu, muka ce ya kai annabi Ibrahima, kada saddaqatar ru'ya, haƙiƙa ka gaskata mafalkin nan. Inna kazalika najzil muhsinin, haka muke sakan kawa masu aiki na ƙwarai, amma a sa ka ka yanka ɗanka.
إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم.
Inna haza lallai lahuwal bala'ul mubin, wannan wata jarabawa ce babba, kana da ɗa a ce yanka shi don jarabta. Allah ce babbar jarabta ce. To wafa dainahu, sai muka fanshe shi bi zibihin azim, daga wannan babban yanka, ba yankan ƙafa ba ne ba, wuya aka ce a yanki. Sai Allah ce sai muka fanshi wannan ɗa, muka ce kada ka yanka shi, an yi ma ne dan a jaraba ka. To kai yau da aka sa sallah ko azumi ko zakka ko kyautata ma iyaye, wannan abun ya gagare ka, to ga bayan Allah da aka ce su yanka ‘ya'yansu ma suka yadda su yi, inda ba a ce su bari ba da sun yi abun. To kaga jarabawa ce kawai, Allah bai yadda Ibrahim ya yanka annabi Ismaila ba, an yi haka ne don wanda aka ba umarnin wani aiki na ibada kada ya ga girman aikin ya ce bai iya yin shi. Sai Qur'ani ya ce
وتركنا عليه في الآخرين.
Allah ce mun bayyabo ga Annabi Ibrahim cikin al'ummar ƙarshe daga ranar har tashin alƙiyama. Ya yaban yake?
سلام على إبراهيم.
Aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Kazalika.
كذلك نجزي المحسنين.
Allah ce haka muke kyauta sakan kawa masu aiki na ƙwarai.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah ce shi wa Annabi Ibrahim yana cikin bayin ƙwarai.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Bayan annabi Isma'ila kuma wa basharnahu, sai muka yi mashi albishir bi Ishaqa, da annabi Ishaqa, shi ma nabi'an min salihin, annabi ne daga cikin mutanen ƙwarai. Yaya?
وباركنا عليه وعلى إسحاق.
Allah ya ce wa barakana alaihi, mun yi albarka ga annabi Ibrahima, wa ala Ishaqa, kuma mun yi albarka ga annabi Ishaqa.
ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah ya ce wa min zurriyatihima, daga cikin zuri'ar annabi Ibrahima da annabi Isma'ila, Allah ya ce muhsinun, akwai mutanen ƙwarai da tafiya ta tafiya, kuma wa zalimun, akwai azzalimi, li nafsihi, ga kansa, mubinun, zahiri, a cikin tsatson su an samu wasu kuma lalacewa su kai. Ya ce yaya?
ولقد مننا على موسى وهارون.
Allah ce mun yi baiwa fa ga Annabi Musa, kuma mun yi baiwa ga Annabi Haruna.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Allah ce mun tseratar da su Annabi Musa da Annabi Haruna wa qaumahuma, da mutanensu, min alkarbil azimi, daga babban bakin cikin nan.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Allah ce mun taimaki su annabin Allah Musa da Haruna, fakanuhumul galibina, su ne masu rinjaye.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Wa atainahuma, mun ba su alkitaba, littafi, almustabina, wanda yake cike da bayani.
وهديناهما الصراط المستقيم.
Wa hadainahuma, mun shiryatar da su as-siratal mustaqima, titi miƙaƙƙe.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Mun bayyabo ga Annabi Musa da Haruna a cikin mutanen ƙarshe, daga nan har kiyama sai an riƙa yaba su a cikin Ƙur'ani. Ya yabon yake?
سلام على موسى وهارون.
Aminci ya tabbata ga Annabi Musa da Annabi Haruna.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ce haka muke sakan kawa mutanen ƙwarai.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Lallai Annabi Musa da Haruna suna cikin bayi na ƙwarai masu imani.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Allah ce wa inna Iliyasa, lallai annabi Iliyasa, laminal mursalina, shi ma yana cikin ma'aikan Allah. Ka ji waɗanda Allah ke kira. Sai dai ka ji an ce wa inna wane laminal mursalina, wa inna wane, su oye kuma shiru. Baka ji an kira su ba.
Yanzu kai ba a kasa da kai ba, ka zo ka sa hannu ka ce ɗauka za ka yi. Yanzu a ƙur'anin nan ana karantawa, inda aran ma zai ce wa inna malika laminal mursalina, in muka gani dole mu yadda. Wa inna turmuzi, ko daɗi babu. Turmuzi da ji ka san mai babban wando ne. Sai Allah ce wa inna Iliyasa, lalle annabi Iliyasa laminal mursalina, yana daga cikin ma'aikan Allah. Yaya?
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Lokacin da Iliyasa ya gaya mutanensa ya ce yanzu ala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ba?
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Ya ce yanzu a tad'una ba'lan, Iliyasa ya ce yanzu za ku riƙa bauta ma ba'alu, kaji sunan wani gunkin kuma. Wata zaruna a hasanar khaliqina, ku riƙa barin Allah mai kyautata halittu. Yaya?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allahu rabbukum, Allahu shine Ubangijinku, annabi inji annabi Iliyasa. Wa rabbu abaikum al-awwalina, kuma shine ubangijin ubanninku na farko.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Sai suka karyata Iliyasa, sai suka waye gari waɗanda aka halarta cikin azaba.
إلا عباد الله المخلصين.
Ba wanda ba su shiga bala'i ba sai bayan Allah waɗanda ake tsarkakewa.
وتركنا عليه في الآخرين.
Mun bayyabo a cikin mutanen ƙarshe ga lamarin annabi Iliyasa, ya yabon yake?
سلام على آل ياسين.
Salamun, aminci ya tabbata ala ali Yasin, ga annabi Iliyasa da shi da al'ummar gidan shi.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Lalle Allah ya ce haka muke kyautatawa, haka muke sakan kawa masu kyautatawa. Mun kusa, matsa gaba.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Lalle shi Iliyasa yana daga cikin mutanen ƙwarai.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Allah ce lalle annabi Lutu shi ma yana daga cikin ma'aikan Allah.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Tuna lokacin da muka tseratar da shi da shi da jama'a shi ajma'ina baki ɗaya.
إلا عجوزا في الغابرين.
Sai dai tsohuwan nan matar shi tana daga cikin wanda aka gama da su.
ثم دمرنا الآخرين.
Sannan muka darkake mutanen ƙarshe, muka darkake su, muka gama.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Aka ce mutanen Makka kuna wucewa da asuba kuna ganin wurin fa ba nesa ba ne da Makka. Da daddare ma kuna wucewa.
وبالليل. أفلا تعقلون.
To me yasa ba za ku hankalta ba?
وإن يونس لمن المرسلين.
Inna Yunus, lalle annabi Yunus laminal mursalin, shi ma cikin ma'aikan Allah yake. Kaji Qur'ani. Duk wanda Allah ke son kiran sunan shi sai ka ji an kira sunan shi an ce wane shi ma fa cikin ma'aika. Yanzu wannan tambaya Allah kai ha shi yake gaya maka. To amma ka taɓa ka naɗa wani haka kawai ba a kira sunan shi ba, ba yawaci ba kira, kawai sai ka zo ka ce ga ka. Ai ba taɓa wannan abun ba. Jifa Allah sarab ya kira suna da yake yana so mu sani, ya ce wa inna Yunusa laminal mursalina, annabi Yunusa yana cikin ma'aikan Allah. Jiyan da Allah ya riƙa jerin su, an fara tun daga kan annabi Nuhu aka faro, aka yi annabi Nuhu aka ƙare, aka dawo annabi Ibrahim aka gama, aka kira annabi Isma'ila da aka yi nuni ba a kira suna kan tsaye kai tsaye ba Isma'il din, sannan aka zo kan annabi Ishaqa, sannan aka gangaro aka zo kan annabi Musa da Haruna, sannan aka taho wajen annabi Lut, aka yi Ilyas, sannan aka yi Lut. Duk Allah yake kiran sunansu, wane yana cikin ma'aikan Allah. Don haka idan Allah yana son kiran sunan duk wani mai daraja da kake son yanzu ka ce mana yana da daraja, in Allah ya so sai ka ji ya kira sunan shi, da bai kira shi ba kuma dole ya haƙura. Shine Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yaya shi annabi Yunus ya rayuwar shi ta kasance.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Kaji shi kuma jarabtar da ya samu annabi Yunusa, shi aika shi aka ya je gari ya wa'azi. Da ya je yana wa'azi yana wa'azi, mutanen suka kangare suka ƙi imani, ya ƙi samun ko mutum guda, yayye suka kangare. Sai ya ƙule kawai ya ji haushi, ya yi zuciya kawai ya bar garin. Shine Allah ce wa zannuni, da mai kifi wanda ya zanna cikin cikin kifi kenan. Iz zahaba, lokacin da ya tafi mugadiban yana cikin wushi, fa zanna Allah na qadra alaihi, sai ya zaci ba za mu kuntata mashi ba. To shine iz abaka, lokacin da ya zama gudajjen bawa, ya tafi ilal fulkil mashhuni, Zuwa ga wani jirgin ruwa al mashhuni mai lodi. Da ya gudu ya bar garin, ya je bakin ruwa inda zai haura, sai ya tadda jirgi ya gama lodi, shine ma'ana al mashhuni. Kawai shi ma sai ya shiga jirgi za a haye ruwa da shi. To ga al'adar lokacin, idan akwai mara gaskiya ko wani mai laihi, jirgi zai ta tangaɗi, zai nemi ya nutse da mutane. Idan mara gaskiyan nan mai laihin nan bai hita ba, jirgin sai ya nutse. To Annabi Yunusa ya shiga jirgin nan, ana shiga tsakiyar ruwa sai jirgi ya kama tangaɗi. To ya za a gane wane ne mai laifi? Sai aka yi ƙuri'a.
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama, sai ya yi ƙuri'a. Ana ƙuri'an nan kau fakana min almudhadina, sai ya kasance daga cikin wanda aka rinjaya, aka gano cewa shi ne mai laihin nan. Shi ko sai ya kwammace da duk a halaka gara shi ya halaka. Kawai ya faɗa ruwa. Yana faɗawa ruwan nan.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Faltaqamahul hutu, alhutu kifi, faltaqamahu sai ya loma da shi. Wa huwa mulim, yana abun zargi. To me ya faru?
فلولا أنه كان من المسبحين.
Falaula annahu kana min almusabbihin, ba dan yana daga cikin masu tasbihi ba sadda ya fada cikin cikin kihin nan.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Da sai ya zanna cikin cikin kihin nan daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. To in Allah ya kai mu rana ya ce za a ji mi ya faru, ya aka yi hito cikin cikin kihin nan, mi ya faru, mi ya faru, sai Allah ya kai mu in Allah ya yarda. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Kafin mu yi maganar tambaya ko wani abu, ku jira ƴan uwa, akwai bayani.